Assalamu alaikum, Alhaji. Na'am Alhaji, ga nan na ƙaraso. Na ƙaraso. Ok, tom, shikenan.
Barista, ya hanya?
Alhamdulillah, Alhaji.
Masha Allah, barka da zuwa.
Na gode, Alhaji. Na ga abubuwa sun ƙara kyau a gida, ka san na kwana 2 ban zo.
Wannan haka yake, barista.
Gaskiya ne.
Tun kusan last 2 months da ya wuce aka yi renew na wannan gida.
Masha Allah, ai da yake gwamnati ta kuce, Alhaji.
A barista, ina fatan dai akwai wani ci gaba da aka samu.
Gaskiya Alhaji, a yanzu dai babu wani ci gaba. Dama na zo ne domin in yi maka wasu tambayoyi.
Wani irin tambayoyi kuma, barista?
Domin samun makama akan wannan case ɗin. Ina so in yi reasoning ɗin wasu abubuwa ne. Shin Alhaji, Abubakar yana shan wani abu ne?
Ko dai barista, Abubakar bai shan komai.
Na samu abin da nake so. Wato Alhaji, Abubakar bai da hankali.
What?
Of course.
To amma barista.
Dakata. Wato Alhaji, ina so ka kaddara ka samu ranka, ba ma kai ba, duk wani wanda yake cikin gidan nan ya ɗauka daga yau Abubakar bai da hankali. Wannan takarda da na baka takarda ce ta shaida ta kuma tabbaci ta cewa ba shi da hankali. Na anso ta ne daga asibiti.
To amma barista, me fa'idan yin haka?
Wato Alhaji, ka yadda da ni, shi yasa ka ɗauki wannan case ɗin ka miƙa shi a hannuna. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka ci gaba da rayuwarka yadda kake yin ta da isa cikin kwanciyar hankali. Baka da matsala da wannan.
Shikenan barista, an gama magana, yadda ka ce shi za a yi.
Abubakar yana da taɓin hankali, kada kowa ya sake da wannan karatun. Ka fahimta ai?
Za mu kiyaye wannan.
Ok. To Alhaji, ni zan zo in koma.
Za ka koma, barista? To ba damuwa.
Ah, Sultan, ina zuwa haka?
In tashi lafiya.
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Sultan, Makarantan fa kuma na ka fito haka baka sa uniform ba.
Na'am baba.
Baba, ai makaranta tunda abin nan ya faru 'yan sanda suka rufe makaranta har sai sun gama bincike. Yanzu dai haka ba a karatu gaskiya.
Yanzu ina ka fito zaka haka kuma?
Akwai wani abokina ne dama da ni magana da shi, suna da shagon aski a nan cikin gari haka. Zan dan fara zama a shagon su dai haka kafin a koma makaranta. In so samu ne ma dai in dai koyi sana'an dai haka, domin zaman baba baya min daɗi haka wallahi.
Gaskiya ne wannan, kayi tunani mai kyau. Dama bai kamata a ce matashi kaman ka ba sai dai bacci, ba wani abu sai bacci. To kaga wannan tunani da kawo mai kyau, ya kamata a ce ka mai da hankali ka koya. Ni kuma in Allah da ne maka alƙawarin za a buɗe ma shagon ka na kanka. Ni dai abin da nake so da kai, ka mai da hankali ka koyi wannan sana'a.
Shikenan baba, ni zan zo in je, amma baba na ga yau baka je wurin aiki ba, ko lafiya?
Kai dai bari kawai Sultan. Ai na sha wahala, na ga rayuwa, na sha wulakanci kala-kala a rayuwana. Ƙarshe ma dai yanzu magana da nake gaya maka, an kore ni a gidan nan.
Koro baba?
Tabbas an kore ni. Idan ka ga irin cin mutuncin da ya mun da cin zarafin da ya mun ran da zai kore ni, ai ya fi na da. Da a zagi kaɗai ake tsayawa, amma wannan karan haddasa duka da tokari.
Wato baba, duk yadda muka tsinci rayuwarmu da daɗi ba daɗi, dole za mu yi haƙuri da yadda muka tsinci rayuwa. Kuma ita rayuwar nan da ka sani baba, duk wani ɗan adam da yake numfashi a doron ƙasa, kafin ya zo duniya sai da aka yi abincin shi, sannan kuma aka yi ta hanyar da abincin nashi zai rinƙa zuwa. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Mu ci gaba da haƙuri da yadda muka tsinci rayuwa.
Amin.
Ni zan zo in je baba, domin na mai alƙawari zan ɗan je da wuri.
To shikenan. Shikenan, da Allah a mai da hankali. Da Allah an kuma an dawo a ce maka a kwashe icen na a shiga da shi ciki ko?
To shikenan.
Na gode, Allah ya albarka.
Shikenan.
Ba komai, a mai da hankali sosai.
Shikenan baba, sai na dawo.
To shikenan.
Mai gida, ka ji wani labari da nake ji a gari? Wai yayanka ɗan shi ya yi kisa? Dama yana da ɗa ne?
Yana da ɗa mana. Ai labarin wato yana da tsayi, ban taɓa baki shi ba ne. A baya can kafin in aure ki, yayana Sadi ya yi aure, da ya aure sai matar shi ta zo haihuwa. Da ta zo haihuwa sai Allah ya ɗauki rayuwarta, sai ta rasu. Mahaifiyarmu ta rasu, babu wadda za ta iya kulawa da wannan yaro. Shi ne aka ɗauki wannan yaro aka kai shi dangin mahaifiyarsa, wato dangin uwarshi. To wannan yaro da ke ji wanda ake magana ya kisa, shi ne bayan ya koma birni ya je ya auri wata mata, ya ɗauko shi ya dawo da shi gidan shi. To wannan yaron shi ne wannan kisan.
To yanzu mai gida, shi yaron yana ina?
Yaro yana wajen hukuma. Mutum zai kisan kai ne a ce kuma yana hannun
Baba, na ji kuna wata magana ne, dama an Abubakar ɗan uwana ne.
Ka san Abubakar ne kai?
A baba, makarantar mu da shi kuma ma har gidansu muna zuwa sosai.
Na kira wayan ka je wallahi ba ta tafiya.
Wallahi ka san area ku kun fi mu samun wuta, wallahi ba mu da wuta ne.
Da da matsala kake nan kullum baka da matsala da
Manta da Allah, ba ni ruwa shagon na ku ba ruwa ne, na kwaso rana.
Oke, ina zuwa ba.
Yanzu na an so ruwan wallahi.
Kai, ga shigo da sanyi.
Sultan, ya gari, ya aiki?
Wallahi lafiya lau.
Wai kai dan Allah, ji sana'ar da ke cikin garin nan ka fi son sana'ar aski.
Ba za a gane ba ne, Musa. Ina da buƙatar sana'ar hannu a rayuwana, kuma na zaɓi wannan sana'ar aski ne domin ita ne za ta fi min sauƙin samu, saboda ina da kai. Idan na ce zan yi ƙoƙarin neman wata a waje, zai min wahala, wataƙila ma a buƙaci kuɗi wanda ka sani bana da shi.
Haka ne, Sultan. Amma ka san nan shagon ni ma ina zaman wani ne. Amma na mashi bayani a kanka. Ya kuma yi na'am. Sai dai ɗin matsalar shi ne ka zo kuma baya nan.
Yanzu kana nufin sai na dawo kenan?
To, dole ne sai ka je ka dawo din, tunda har yanzu yana gurin aiki.
Shikenan, bara in zo mu koma.
Har za ka tafi ba ka zauna ka huta ba?
Wani hutu, Musa? Ina hutu ya ga ɗan talaka?
To, Allah ya mu.
Bara in zo mu koma. Sai ya zo sai ka gaya mishi na zo.
Ba damuwa.
In abin nan zan nema ƙara tuntuɓan ka dai a waya.
Ba damuwa.
Na gode. Ya jira.
Ya haƙuri da 500 ɗin nan, ga yana a yi mana abincin nan, abin da ya sauka kawai a ci.
A'a, na ce fa ka tsaya, ka tsaya, wannan kuɗin ba abin da su zai komai ba.
Haba Baraka, haba Baraka, Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan iyayenmu. Iyayenmu da idan ka ba su cefane ko ɗan yaya ka bada, za su ji laulauta a yi abincin nan a ci, har almajiri ya zo ya bara a ɗauka a bashi. Amma ku yanzu matan yanzu na rasa abin da ya sa babu tausayi tsakaninku da mazajenku. Kuma tsakanin mata da miji tausayi ne, hannun hagu ya cuɗa na dama. In an baki ki ansa ki sa mai albarka. Idan kina da shi a haɗa a rufa ma juna asiri, kar wani ya ji kar wani ya gani. Ai haƙuri da shi, ni dai zan tafi. Ki yi haƙuri, abin da ya sauka.
Ba fa abin da zai yi fa wannan kuɗin.
Ki yi haƙuri. Usman, ka same ni a gonar nan na can gangare. Can za mu je aiki yau. Barka, sai na dawo.
Ina ne magana ka tafi ko? Ai wallahi kuɗin ne yadda ka ajiye shi aka za ka zo ka same shi, ba abin da.
Ina ogan naka ba?
Wallahi baya nan, je gurin aiki.
Gyara nake so. Har iya ko?
Na iya, bismillah.
Alaikum. Musa, ana ta aiki kenan. Ya aikin? Sannu.
Sultan ko? Ba gane ni ba. Ni ne ɗan sandan da nake bincike akan kes ɗin Nazifa.
Ok, ranka ya daɗe, ina yini?
Lafiya lau, ya aiki?
Ya gajiya?
Ya gajiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa. Kai ga shi ko?
To. Lalla, an gode.
Ba damuwa, idan mai gidan na zo ka gaishe shi.
To shikenan ne.
Yawwa.
Yawwa, Sultan, wace ce Nazifa? Kuma kes ɗin me yake magana a kan shi? Manta da mu yi magana da abin da ya kawo ni.
Shikenan.
Na ga alamun yau ma kamar na zo oga baya.
Wallahi ka zo baya ne.
Shikenan, ba damuwa. Ya kamata in samu number shi ne, ko da yake ba damuwa. Mene?
Ba kana da number na ba?
Ina da number.
To, ka kira ni zuwa.
Ba damuwa. Musa, bara zan zo in je da Allah, ka yi haƙuri fa, zan dawo zan.
Mama muke ai sarauta fresh kyau yarinya za mu ce a je mota hakan ta baba ta kai wai ai da mai mota gani yau alaji fresh boy yaro ne a je mota a go by the name of easy ana ta baba so easy haka nake clean baba bana harka ke fi baba bana harka ke fi.
Mun shigo da zafi, mun shigo da zafi, ya shigo da zafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, na ɗan yi mantuwa.
Okay.
Malam, na bar waya na a nan gurin.
Waya. Gaskiya bana tunanin nan ka bar wayan ka gaskiya.
Kar ka gaya min maganar banza. Ina da tabbacin na shigo da wayata nan kuma ban fita da ita ba. Bayan fita na, waye ya shigo?
Gaskiya babu wanda ya shigo, sai dai in wannan guy ɗin da ka tafi ka bar mu tare da shi. Tunda daga fitan ka ba wanda ya shigo cikin shagon nan.
Yanzu shi yana ina?
A tunanina da ce man da zai tafi gida yanzu. Amma ina tunanin yana gida.
Ka san gidan nasu?
Eh, na san gidansu.
Ina buƙatar ka kai ni.
To shikenan, ba da.
Salamu alaikum. Lafiya, Usman? Na ce lafiya? Baraka. To mana da abinci. Lafiya na ga Usman yana ta ɓata rai?
Na ban sani ba.
To, don wanda abinci mu ci.
Ina ma na gaya maka ayi abin da ban yi ba.
Ba abin da inna lillahi yo inna ilaihi raji'un. Baraka, ki ji tsoron Allah, Baraka. Wallahi Baraka, ki ji tsoron Allah. Ko baki abinci ba domin ni, to ki yi abinci domin Usman. Ɗanki ne fa na cikin ki, amma ki ƙi yin abincin nan. Baraka, ki tuna fa wa'insu magidantan ba su ba da ko sisi ba saboda halin yau da gobe babu. Amma ke kin samu kin raina. Idan an baki ko ba yawa, ki an saki sa mai albarka. Baraka.
Ta gama? To ka je kuɗin ka nan da ka bar.
Usman! Usman! Haba Usman, a matsayina na mahaifinka, na shigo cikin gida ina ma magana, amma ba za ka gaya ma abin da ke faruwa ba. To sam sam wannan ba tarbiyya ba ce. Duk ɗa na arziki, idan mahaifin shi yana mai magana ko wanda yake gaba da shi yake mai magana, to zai tsaya ne ya saurare shi, ya ji abin da yake zai gaya mashi. Saboda haka kar ka ƙara irin wannan. Ga kuɗin nan, ka je wajen Isa Doko ka ɗauki 150 ka sai biredi da zobo ka sha, ka kawo man 350, mu kuma san yadda za mu. Gode. Bismillah.
I no go lie, I no go